Shugabar Myanmar Aung San Suu Kyi ta musanta zarge-zargen kisan kiyashi da ake yi wa ƙasarta a gaban kotun duniya. Gambia ce dai ta kai ƙasar ƙara a kan wato a kotun kan farmakin da sojinta suka kai a jihar Rakhine, wanda ya yi sanadiyar mutuwar dubban musulmi 'yan Rohingya. Haka ma fiye da mutane 700,000 sun arce zuwa ƙasar Bangladesh mai maƙwabtaka da ita. Ga dai Aishatu Musa da fassarar rahoton Ana Hooligans.
Waɗannan mutanen sun matsu su hango matar da suke kira Mamasu.
Myanmar is shrouded with fake news and many
Labarai da zarge-zargen ƙarya sun dabaibaye Myanmar. Wannan zarafi ne muka samu na mu bayyana ainihin abin da ke faruwa a Myanmar ɗin.
unfair charges. So this is our chance to prove the world.
Hankalin duniya ya karkata ga Aung San Suu Kyi yayin da a karon farko take mai da martani ga zarge-zargen cewa Myanmar na ƙoƙarin ganin bayan al'ummar Rohingya. Ta gaya wa alƙalai cewa ta fahimci ma'anar kisan ƙare dangi. To amma kuma ta ba da wata fassara ga halin da ake ciki a Myanmar. Wato a ganinta wani rikici ne na cikin gida wanda ya samo asali lokacin da 'yan gwagwarmayar Rohingya suka kashe wasu jami'an 'yan sanda tara.
Regrettably, the Gambia has placed before the court an incomplete and misleading factual picture of the situation in Rakhine State in Myanmar.
Abin takaici ne yadda Gambia ta gabatar wa kotu bayanan da ba cikakku ba na yaudara kan halin da ake ciki a jihar Rakhine ta Myanmar. Yana da mahimmanci matuƙa kotun ta yi nazarin gaskiya kan yanayi da ake ciki a Rakhine ba tare da nuna son zuciya ba.
Yet it is of the utmost importance that the court assess the situation obtaining on the ground in Rakhine.
Ta yi ikirarin cewa farmakin da rundunar sojan Myanmar ta kai, wanda aka kiyasta ya janyo hallaka 'yan Rohingya 10,000, halattaccen murtani ne ga barazanar ta'addanci. Amma kuma ta yarda cewa watakila wasu ɗaiɗaikun sojoji sun tafka kurakurai.
Mr. President, it cannot be ruled out that disproportionate force was used by members of the defense services in some cases in disregard of international humanitarian law, or that they did not distinguish clearly enough between.
Ya shugaba, ba za a iya kawar da yiwuwar cewa a wasu lokuta wasu dakarun tsaro sun yi amfani da ƙarfin da ya wuce kima ba, akasin abin da dokar ƙasashe ta nuna jin ƙai ta ce, ko kuma ba su bambanta ba tsakanin mayaƙa da fararen hula.
Aung San Suu Kyi ba ta yi tsokaci ba kan labarai masu tada hankali da 'yan Rohingya suka kuɓuta suka bayar. Jiya an karanta wasunsu a kotu.
These Rohingya fear their families are being erased from Rakhine State.
In ji wakiliyar BBC, waɗannan 'yan Rohingyar na fargaba cewa ana kawar da 'yan uwansu daga jihar Rakhine.
They're urging the judges to agree to the Gambia's request for emergency measures to protect the 600,000 Rohingya who remain in Myanmar.
Suna yin kira ga alƙalai da su amince da buƙatar da Gambia ta gabatar ta a ɗauki matakan gaggawa don kare mutanen Rohingya 600,000 da suka rage a Myanmar.
The woman who many once regarded as
Za ku iya karanta wasu labaran da ma kallon hotuna da bidiyo a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To shugabannin jam'iyyun siyasa a nan Burtaniya sun matsa ƙaimin yaƙin neman zaɓe a yau, jajiberin manyan zaɓukan da za a yi a ƙasar gobe. Suna da ƙoƙarin shawo kan masu zaɓen da ba su yanke shawara ba ne kan wanda za su zaɓa, ciki har da masu shakku kan alƙawalin fitar da ƙasar daga EU da kuma ƙarin kuɗaɗen da ake kashewa wajen samar da ababen more rayuwa. Firaminista Boris Johnson na jam'iyyar Conservative na ƙoƙarin samarwa jam'iyyar rinjaye domin samun goyon bayan da yake buƙata wajen aiwatar da shirin sa na fitar da ƙasar daga EU ɗin a ƙarshen watan Janairu. Yayin da shi kuwa jagoran jam'iyyar adawa mafi girma ta Labour wato Jeremy Corbyn ke alƙawalin kawo ƙarshen tsuke bakin aljihu ta hanyar saka maƙudan kuɗaɗe wajen yi wa jama'a aiki. To yanzu haka kai tsaye daga unguwar Westminster da ke nan London ina tare da abokin aiki na Aminu Abdulkadir. Aminu, kamar menene ƙarin bayani game da yadda shugabannin jam'iyyun ke kitse yaƙin neman zaɓen yau?
To Haruna, kamar yadda ka fara bayani, wato su waɗannan shugabannin jam'iyyu musamman dai guda biyu ɗin nan, Jeremy Corbyn da kuma wato Boris Johnson. Jeremy Corbyn ya fara yaƙin neman zaɓensa a yau daga yankin Scotland, inda ya faro daga Glasgow ya shigo zuwa wato Middlesbrough, inda dukkan inda yake zuwa ɗin nan yana miƙa saƙo ne na cewa wato gwamnatinsa idan ranar Juma'a ya samu nasara za ta wato dakatar da wato tsarin na tsuke bakin aljihun gwamnati na saka kuɗi domin yi wa jama'a aiki, musamman ta fuskar ilimi ga wato da ba jama'a tallafi irin mabukata ɗin nan kenan, tare kuma da wato saka kuɗi a tsarin kiwon lafiya na NHS, wato NSH, da kuma wato sauran dai wato batutuwa. Yayin da shi kuma wato Boris Johnson ya tsaya a yankin Wales, inda yake jaddada cewa a zaɓe shi wata mai shigowa idan Allah ya kai, wato na Janairu, ƙasar nan za ta fita daga cikin ƙungiyar tarayyar Turai kamar yadda yarjejeniyar da ya cimma tare da shugabannin wato ita ƙungiyar ta Wato Tarayyar Turai ta tanadar. Yayin da kuma sauran shugabanni ma sun zagaya cikin ƙasa, Haruna, suna ba da sakonninsu ga dukkan waɗanda wato har yanzu suke da tababa ko kuma wani shakku na karɓar wato irin sakonnin da suke bayarwa tun daga aka fara yaƙin neman zaɓen nan makonni 5 da suka gabata. A mutane miliyan 46 ake sa ran, Haruna, waɗanda suka yi kada, suka yi wato yanki rijistar yin zaɓe za su kaɗa ƙuri'a gobe idan Allah ya kama, tun daga ƙarfe 7 na safe har ya zuwa ƙarfe 10 na dare idan Allah ya kai mu ranar Juma'a. Idan Allah ya kai mu da safe, insha Allah za a samu wato wanda ya samu wato mukami na Prime Minister na Birtaniya. Kuma wato kamar yadda muke magana game da saƙonni, su kansu wato 'yan jam'iyyar Liberal Democrat.
To madalla Aminu, saboda lokaci za mu tsaida kanan.
Haruna.
Mun gode ƙwarai, za ka zo mana da ƙarin bayani. To yanzu kuma ga wasu wato labaran duniyar. Kamar da kuka ji, ga wasu labaran duniyar. Rahotanni daga jamhuriyar Nijar sun ce sama ga sojojin ƙasar 70 ne suka mutu a cikin wani hari da aka kai a jihar Tillaberi kusa da kan iyakar ƙasar da Mali. Haka ma an ce wasu sojojin da dama ba a san inda suke ba bayan harin wanda maharan da kawo yanzu ba a san ko su waye ba suka kai a yankin Inates jiya Talata. Jihar dai na cikin jihohi ukun da ke ƙarƙashin dokar ta ɓaci sakamakon ƙaruwar hare-haren masu tayar da ƙayar baya. Kwana ɗaya kafin zaɓen shugaban ƙasar Algeria, dubban mutane sun fito kan titunan babban birnin ƙasar Algiers domin nuna rashin amincewa da gudanar da shi. Watanni 4 kenan yanzu ana zanga-zanga a Algeria don neman yi wa tsarin siyasar ƙasar garan bawul. Masu zanga-zangar dai sun ce zaɓen wata dabara ce ta ba manyan jami'an siyasa da na soji damar makalewa kan mulki. A kowace shekara, mura mai tsanani na kashe mutane 650,000 a duniya tare da kwantar da mutane har miliyan 5, in ji Hukumar Lafiya ta Duniya. A garin Liverpool da ke nan Ingila akwai masana'antar sarrafa maganin mura mafi girma da ke samar da ƙwayar rigakafin murar da ta fi amfani da wato ta amfani da ƙwayaƙwai. Masana'antar ta Seqirus dai na tura magungunan har zuwa ƙasashen waje masu nisa kamar Australia da New Zealand. Ga dai Zaharaddin Lawan da wannan rahoton.
Ɗakin bincike na Liverpool na yin dozin-dozin miliyan 100 na alluran rigakafin mura mai zafi a shekara daga ƙwayayen kaji. Tun shekarun 1930 ana amfani da ƙwayayen kaji don samar da ƙwayoyin murar mai tsanani, saboda suna ƙunshe da dukkanin abubuwan gina jikin da suka dace. Kowace rana ana kawo ƙwayayen kaji fiye da 500,000 a nan. Bayan an wanke, sai a yi wa ƙwayayen allura da wani nau'i na ƙwayar cutar murar ɗan kaɗan. Daga nan sai a adana su tsawon sa'o'i 72 don barin ƙwayar cutar ta riƙa. Akan yanke saman ƙwayayen, sai a zuƙe ruwan da ke ɗauke da ƙwayoyin cutar. Daga nan sai a haɗe da sauran nau'o'in murar mai zafi don yin allurar rigakafin. Hukumar Lafiya ta Duniya ce ke zaɓen nau'o'in cutar watanni 6 kafin kowane lokacin da cutar ta fi ƙamari. Tana sa ido kan ƙasashe fiye da 100 don fito da nau'o'in da suka fi haɗari.